Samima, babi na 41. Bismillahirrahmanirrahim. A haka na ci gaba da zama a cikin wajajen, ba don ba zan iya fita ba, sai don ban ra'ayin hakan. Masu yi min bulala 10 kuwa kullum sai sun zo sun yi min da safe kafin su tafi. Yanayin halittar da jikina yake nunawa kullum ƙara gaba yake yi, don yanzu ina iya controlling ɗin warkewar da ciwon yake yi a jikina zai yi. Sai sun gama yi min dukan da ransu yake so, ni kuma sai na bari idan sun fita, sai na sake jikina wajen ya koma yanda yake. Sannan nakan jiyo hayaniyar mutane daga nesa. Sannan kullum ina jin muryoyin wasu halittu suna ƙara yawa a cikin ƙoƙon raina. Yasir kuwa koyaushe yakan zo ya faɗa min halin da karnukana suke ciki. Wata rana ya ce min Reza ta haifi 'ya'ya guda huɗu, biyu sun mutu saura biyu, sannan ita ma ta mutu. Tabbas na ji haushin hakan, amma raina bai ɓace ba kamar yadda aka yi mata wannan duka, saboda yanzu zuciyata ta saba da rashin wanda ta fi so. Tunda Ummata ta rasu na rayu, to zan iya rasa kowa ma a duniyata. Duk da ban damu da mutuwarta ba, sai dai kuma wata zuciyar tana cewa na fita, ko don na yi wa 'ya'yanta raino da duk cikin barrack ɗin nan babu wani kare da aka yi wa irin horon. Can cikin dare ne na fara jin ƙarar mota tun daga gate ɗin farko na shigowa wajen. Daga yanda motar take tafiya, sannan kuma da ƙarar bindiga da na ji, ya tabbatar min da koma wane ne ba da zaman lafiya ya zo ba. Waigawa gefe na na yi na ga babu kowa. Shi kansa mai gadin bakin ƙofar bacci yake irin mai nauyin nan, don ya cika wajen da minsharin shi kaɗai. Duba sarƙar da ke hannuna na yi domin gano inda zan tsinke ta. Zuwa yanzu na fara jin hayaniyar mutane da kuma harbin bindiga. Duk mutanen da za su shigo har cikin barrack su kawo hari, gaskiya abin ba ƙarami ba ne ba. Har da kukan yara da mata nake ji. Murɗe hannuwana na yi sai da sarƙa ta tsinke da ƙarfin gaske. Nufar bakin ƙofar na yi na ɓalle ta. Ban damu da tashin mai gadin ba, kawai bindigar da take gefensa na ɗauka. Sai a sannan ya tashi yana wawura cikin yanayin magagin bacci. Ƙasan bindigar na kwaɗa masa a kansa, ya koma baccin dole, wato suma. Saboda idan na tsaya ɓata min lokaci zai yi. Gyara zaman bindigar na yi na fita da sauri. Babu kowa a hanyar da nake, da alamar duk suna cikin gidan. Tafiya nake cikin sanda har na shiga ainihin cikin camp ɗin, inda yawancin gidajen ƙananan sojoji yake, da kuma ɗaliban da suke karatu a Army Academy. Hasken fitilar mutane na fara gani daga ɗan nesa kaɗan, har na yi niyyar ƙarasawa, sai kuma na koma zuwa gidan Major Nazir, wanda shi ne aka ba wa odar kama ni, kuma shi ne babba a yanzu, tunda sauran ba sa nan duka. Kallon rigar jikina na yi, wanda ba za ta yi min daɗin tafiya ba a haka, domin rigata ce ta bacci tun wanda aka kai ni cikin cell ɗin da ita. Kama ta na yi na yage ƙasanta, ya zabo ba ta wuce iya gwiwa ba, sauran kuma na ɗaure a kunkumina. Gyara zaman bindigar na yi na nufi hanyar hedikwata inda gidanmu mu ma yake. Tun daga bakin ƙofar na gano wani mutum sanye da baƙin kaya, riƙe da bindiga a hannunsa. Hakan ne ya tabbatar min da cewa suna cikin wajen ba su fita ba. Tafiya nake a jikin inuwar dare cikin ƙwarewata a fannin sanda har na ƙaraso inda yake bai sani ba, sai jin dukan bindiga da ya yi a kansa. Saurin murɗe masa wuya irin wanda ba zai mutu ba, amma kuma zai iya yin sati a kwance bai tashi ba. Shiga na yi cikin harabar wajen, babu alamar tsoro a tattare da ni. Don na san duk cikinsu babu mai iya ja da ni, sai dai idan da ayar Alƙur'ani yake tafe, amma ba da bindiga ba kam. A hanyar shigata cikin gidan ma, sai da na haɗu da wani a bakin ƙofa, shi kuma ya kula da zuwana, saboda babu damar na bi ta bayansa a yanda yake tsaye.
Kokuwa muka fara, na buga shi da jikin tiles ɗin wajen. Haka na bar shi don baya buƙatar karya wuya tunda ƙashin bayansa ya karye. Sashen gidanmu babu haske ko kaɗan saboda ba kowa a ciki. Iya sashen Major Nazir ne kawai da wuta. Ita ma ba sosai ba don ɗaki ɗaya ne kawai yake da wutar. Hanyar gidan na nufa cikin tafiya na mai yin fako. Bayan ban haɗu da kowa ba tun daga wancan guda biyun har na je kusa da gidan nasa. Wani window na samu mai matsakaicin girma. A fuska ba zai isa na wuce ba, amma tunda na yi ƙaurin suna wajen iya shiga gidan mutane na yashe kuɗi a baya, wannan ba zai bani wahala ba. Ina dira cikin wajen na ga ashe kicin ne inda na shigo. Ƙoƙarin buɗe ƙofar na fara cikin dabara yanda ba za a gane ba ko jin motsin haka. Cikin sa'a kuwa ƙofar ba ta da ƙara har na fito daga kicin ɗin babu wanda ya ji. Wani waje na bi wanda zai kai ni inda nake jin hayaniya. Ɗan sakin kunne na na yi domin gano ta ina numfashi yake fitowa da kuma motsi ko bugun zuciya. Don na cikin satin nan kunne na ya fara ɗauko min sautin bugun zuciyar duk wani abu mai rai da ya zo wucewa ta kusa da ni. Ɗakin da na hango da haske a cikinsa lokacin ina waje, ta nan nake jiyo alamun rayukan mutane a ciki. Windon ɗakin na fara leƙawa don ganin me yake faruwa a ciki. Yara ne mata guda biyu, ba za su wuce shekara 12 zuwa 15 ba. Dukansu wasu mutane sun saka musu bindiga a kunne, da alamun wani abu suke nema. Sannan kuma da yaran suke yi wa Major Nazir barazana, don yana gefe ya yi kneel down, idonsa ya yi jajir. Matarsa kuma tana gefensa sai shashsheƙar kuka take yi. Ƙofar wajen na nufa, ina gyara riƙon bindigar da ke hannuna. Sai da na saita tukunna kafin na afka cikin ɗakin da ƙarfi, cikin zafin nama wanda na daɗe ban yi aiki da shi ba. Ina shiga, ban ɓata lokaci ba na saita bindigata a kan ogan nasu, wanda yake zaune a bakin gado ya rufe fuskarsa da wani baƙin ƙyalle. Kallonsu na yi ina cewa, ko ku ɗauke bindigar ku daga kan yaran nan, ko kuma yanzu ku ɗebi ƙwaƙwalwarsu a ƙasa. Har sun yi niyyar ajiye bindigarsu, na ji ya buge bindigar da ke hannuna da ƙarfi, ya riƙe wuyana tare da manna ni da bangon ɗakin da yake kusa da mu. Matsewar da ya yi min, na san da ni mutum ce kamar saura, da idan ban mutu ba, to zan shiga suma. Ke 'yar gidan uban waye da namiji ba zai iya tunkara ta ba bare ke figaggiya da ke? Muryarsa kaɗai ta isa ta ba wa mutum tsoro yanda take fidda amo. Murmushi na yi masa kafin na ce, ni ba 'yar uban kowa ba ce, saboda ba da matsayin uban kowa nake taka rawata ba. Sannan babu mai saka ni ko hana ni sai na ga dama. Ni ma nasa wuyan na riƙe kamar yadda ya riƙe nawa. Wani yunƙuri na yi muka juya ya zamo shi ne a jikin bangon, ina riƙe da wuyansa. Saɓanin da da yake shi ne riƙe da nawa wuyan. Kakarin amai yake yanda na riƙe masa maƙogwaro a hannuna gam. Kallon idonsa nake wanda ya yi ja saboda riƙona. Yanzu waye figaggen tsakanin ni da kai? Ban raina allura, ƙarfe ce. Sai da na tabbatar ya yi laushi kafin na jefar da shi a tsakar ɗakin. Kallon wanda suka ɗora bindiga a kan yaran na yi, amma sai suka ƙara manna bindigar a jikinsu ya fara karkarwa. Barazana suke min, amma ban fasa isa inda suke ba, har sai da ɗaya ya fara nuna ni da bindigar. Ban yi tunanin zai harba ba, amma sai jin ƙarar shigar bullet na yi a kafaɗata ta hagu. Ƙarar iskar shigarsa ce ta sa na faɗa can gefe, sannan na bugu da gado. Ganin hakan ne ya sa ogan ya yi saurin tashi yana riƙe da maƙogwaronsa. Suka fice da sauri, tare da sauran yaran nasa. Matar ce ta yi saurin matsowa kusa da ni, amma na dakatar da ita tare da cewa, ki ɗauke yaranki tukunna, su ne suke da buƙatar ki Ba ni ba a halin yanzu. Tashi na yi na fita daga ɗakin ina riƙe da inda aka harbe ni. Sai dai ina fita waje na jefar da bullet ɗin na yi hanyar gidanmu. Shi kuwa dama Major Nazir tun sanda suka fita ya bi bayansu da gudu. Lokacin da ya ɗauki bindigar da na shiga da ita. Ina shiga gidan ban zame ko'ina ba sai ɗakin Samir. Da yake dama akwai key ɗin kowanne ɗaki a jikin ƙofar shiga gidan, wanda aka ba wa kowa idan ya dawo gida zai shiga. Kunna wutar ɗakin na yi kafin na buɗe durowar kayansa. Cikin sa'a kuwa na samu abin da nake nema, wato kayan aikinsa. Ɗauka na yi na saka cikin sauri-sauri. Duba gefen kayan na yi na ɗauko bindigarsa ita ma a wajen kayan, amma a ƙasansu. Gyara zaman bullet ɗin na yi, har da murmushina don na ji ta a cike da bullet. Ga ta kuma dama favourite ɗina kenan. Kallon kaina na yi a madubinsa na yi murmushi, don na fito sak sak Rauda Abdulsalam ɗina. Sai ya tuna min abu da yawa. Fitowa na yi ina rataye da bindigar har harabar hedikwata. A nan na samu su Major Nazir suna ta magana. Tsit suka yi da suka ganni na iso wajen. Musamman yadda nake tafiya kamar mamallakin kayan. Tun kafin Major Nazir ya yi magana na ce, "Mai ake ba za a bi bayansu ba har yanzu? Ƙarfe 4 na asuba ya kusa." Wani ne daga cikin sojojin ya ce, "Eh wato ranki ya daɗe. Oga ne ya ce ba zai yiwu a bi su yanzu ba, saboda ba a san me suke ɗauke da shi ba. Dole sai an bi su kuma yanzun nan." Na tsani na ga mata suna tsoro, bare kuma maza, saboda shi iyalansa suna nan ƙalau ko, na wasu ko oho. Yanzu za a bi bayansu kuma babu dawowa sai an karɓo matan da suka ɗauka. Su ba su ji tsoron zuwa ɗaukar abinka ba, sai kai ne za ka ji kunyar zuwa karɓo naka abin? Ina gama faɗan hakan na nemi a kirawo min hackers da kuma trackers. Su ma zuwa suka yi gaba ɗaya. Haɗa su na yi a mota ɗaya, ni kuma na shiga tsakiyarsu, saboda akwai wani abu da nake son yi a game da wanda suka tafin. Shi ma Major Nazir da ya ga mun shiga mota mun fara tafiya, sai ya hau mota suka biyo mu a baya. Wani abu na haɗa a system ɗin da sauri, sai ga hoton inda za a saka yatsu ya fito. Nawa hannun na ɗora, sannan na yi searching ɗinsa a eriyar inda muka tafi. Cikin sa'a kuwa sai ga hoton yatsan ya fito wanda yake wuyan shugaban nasu a eriyar wajen. Muna tafiya su Major Nazir suna bin mu a baya har muka fita daga ainihin cikin mutane. Wani jeji muka shiga inda hoton yake nunawa. Har muka zo inda mota ba za ta wuce ba, dole sai dai mu tsaya mu shiga da ƙafa. Ana zuwa wajen, Major Nazir ya ɗaga hannu akan ni da wanda suke tracking mu tsaya a wajen, har da ajiye mana soja guda ɗaya ya kula da mu. Tunda nake, na daɗe ban yi dariya ba sai a wannan lokacin. Tashi ɗaya kuma na murtuke fuska. Kallona yake cike da mamaki ganin a halin da ake ciki, hakan ma ina mace amma kuma bai girgiza ni ba. Gyara zaman bindigar Samir na yi a hannuna kafin na wuce gaba. Har shi ɗin ma na bar shi a baya, na fara kutsawa cikin jejin. Har ya buɗe baki zai yi magana na yi masa alama da ya tsaya a kan ya yi shiru, kawai ya biyo ni. Bai yi musu ba, ya biyo ni a baya tare da sauran sojojin. Muna tafiya muna duba inda zanen hannuna yake har muka zo bakin wani gida wanda aka yi shi da wata kalar ciyawa. A hankali muka ci gaba da sanda har muka iso bakin ƙofar gidan. Wasu na yi wa alama da hannuna akan su zagaya, wasu kuma su saita ta yanda wanda zai fito, wasu kuma su yi shirin afkawa. A masu afkawar har da ni da kuma Major Nazir. Ina kallonsa yana min kallon mamaki, ganin yadda nake ba da umarni cikin ƙwarewa. Ƙirga lambobi muka yi zuwa 5 kafin muka shiga da sauri. Wayan muka gani, babu kowa, da alamun an san da zuwan namu. Ƙara na ji tana tahowa alamar makami.
Hakan ya sa na yi saurin jan su Mejo Nazir muka faɗi a ƙasa. Kibiyoyi ne kuma suka wuce a iska. Kallona yake da taya aka yi na sani. Sai dai ba lokacin tambaya ba ne yanzu. Alamar ƙarar mutane na ji, wanda idan an rufe bakin mutum take fita. Nuna musu na yi tare da cewa a can hanyar suke, kuma ba a cikin gidan nan ba ne, sai dai babu damar mu tashi tsaye, sai dai mu yi rarrafe. To masu sauraro.